Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na muhallinmu. Kamar da yadda kuka sani har kullum, shirin muhallinmu shiri ne da kan yi tattaki ya zuwa hukumar kare muhalli ta jihar Katsina don bankaɗo irin ayyukan alkhairin da take a cikin jihar nan. Wanda yau idan Allah ya so yadda za ku gan mu tare da Alhaji Nura Abubakar, mai kula da yaƙi da ƙwari da kuma ƙananan cututtuka. Amma kafin nan, ku ɗan ba mu lokaci, za mu dawo yanzu insha Allah. Barkamu da dawowa. Barka da zuwa wannan fili.
Alaikum salam, barka ka dai.
So, kasancewarka na darakta na sashe mai yaƙi da ƙwari da kuma ƙananan cututtuka. Shin shi wannan sashe naka me ayyukan shi wa'anda ya sa a gaba?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A wannan sashe da yake ƙarƙashin hukumar SEPA, sashe ne wanda yake yaƙi da cututtuka ƙanana kamar communicable diseases tare da yaƙi da ƙwarurruka, domin ƙwarurrukan nan su ne suke yaɗa mafi yawancin cututtuka ga al'umma. To wani ɓangare ne, department ne wanda yake yaƙi da wa'annan duk wasu ƙwari da abubuwan da suke da muke kira vector, wanda ba ƙwarin ba ma, abubuwan da suke iya yaɗa cuta ga al'umma. Za su iya ɗaukar cuta daga wani wuri zuwa wani wuri ko kuma daga mutum zuwa wani wuri. A wannan shine a takaitan takaicewa ɓangaren nan da muke da shi na pest and vector control. Wani ɓangare ne wanda yake son ya tabbatar da al'ummar jihar Katsina gaba ɗaya sun samu ingantacciyar lafiya ta hanyar yaƙi da wa'annan ƙwari da suke kawo illa, kamar su ƙwarin sauro, kamar su ɓeraye masu kawo cuta irin su Lassa fever da sauransu, kamar su housefly wanda za ka gani yana ɗauko cuta irin su trachoma, trichiasis, cutar ciwon gira da ake fama da ita. Na duk wa'annan wasu abubuwa ne kamar abubuwa na ƙanana irin kamar ƙila ya wayar ma al'umma da kawunansu daga irin a su gane illar da muhalli take da shi zuwa ga al'umma, wanda kuma su al'umma ɗin nan su suke fara cutar da muhallin, sai muhallin ya zo ya haifar masu da illa. To wannan a takaicen takaicewa kaɗan daga cikin bayanin wannan ɓangare da muke kula da shi kenan.
Zuwa yanzu waɗanne irin nasarori ne shi wannan sashe naka ya samu?
To alhamdulillah, gaskiya nasarorin da hukumar SEPA ma ta samu gaba ɗaya, kusan ina iya ce ma kashi da dama sun ta'allaka kan ɓangaren wannan department ne. Domin na farko dai ina son ka sani cewa idan aka samu outbreak na kowace cuta, kenan annoba ta kowace irin cuta da ka sani, hatta Lassa fever da muke gani, Ebola bata zo nan ba, ko wasu yanzu currently Katsina, jihar Katsina ana fama da abin da cutukan da muke samun matsala da su yanzu, wanda suke yanzu a cikin wannan yanayi da muke ciki, ba magana CSM ce da typhoid fever. Duka wannan department ƙoƙarin shi muna collaboration da Ministry of Health ne, suna ba mu data na cewa wuri kaza an samu matsala iri kaza, nan muna kai tallafi, domin duk inda aka samu high prevalence na malaria, wannan department din zai je ya kai ɗauki na yaƙi da wannan sauro, ya je a feshi kyauta. Sannan muna bi makarantu na secondary school. Kwanan nan kaman Kurfi an samu matsala wanda muka je tare da hukumar Science and Technical, muka je Kurfi da Isa Kaita, muka je aka yi feshin maganin sauro domin yaƙi da sauro saboda cutar malaria. Sannan kuma akwai abin da muke ce ma disinfection. Wannan disinfection din dole amfani za mu yi da chemicals. Muna amfani da chlorine, muna amfani da sauran wasu chemicals da muke yi, domin in an samu case kamar CSM da aka samu na Kurfin, I can say za ga cewa sai mun je an heshe inda area da ake tunanin wannan abin. Yanzu kaga kwanakin baya da aka samun cases na Lassa fever a cikin garin nan, hatta dead body din sai mun je mun yi feshi a bisa jikin mutumin da ya mutu. Sannan kuma 'yan uwan shi da suke Mazauna cikin gidan, sai mun bi kowane ɗaki an je an fesa masu magani. Ina fata ka gane. Sannan wannan agency din mun identifying duk major mosquito breeding sites, eriyoyi duk inda muka san cewa shi sauro zai iya zama ya yada wa 'ya'yan shi ya hayayyafa. To, wannan major breeding sites din mun san su. Akwai misali kamar public drains, inda ka ga cewa wannan a wurin gwatoci da muke da su, tsanyoyin ruwa na cikin gari, akwai gutters inda ruwa ke taruwa. Saboda shi mosquito kun sani yana samun wuri ne, yana son wuri ruwan da bai gudu, that is water that is stagnant, ruwan da yake tsaye. So in ka diba kwatocin mu mostly a Katsina, ba wai cikin garin Katsina ba, ko hatta irin su Ɓaure, Mani, Kankiya da Dutsen Ma da sauransu, za ka je ka da mutane suna zuba shara a cikin kwata. Na in an zuba sharan nan, mu al'ummar nan mu muke tashi duk wata kwata da ka sani ana bi ana kwashewa. Wannan department din shi ke ɗaukar nauyin ya je ya fesa mata magani. An kwashe kwata kuma mun zo mun yi feshi. Kaga kenan akwai raguwa drastically na wannan abu. Sannan muna ba da health talk, health education, wannan department din na kan mutane su gane illar su kansu wannan ƙazanta a cikin muhalli, domin wannan ɓangaren mu mun haɗa ne tare da ayyuka na lahiya gaba ɗaya. Duk wani abin da yake zai ta'allaka da lahiya al'umma, shi sanya muke aiki tare da Ministry of Health. Ni nake representing SEPA a duk wasu ayyukan lahiya, domin mu ga cewa duk inda aka samu cuta iri kaza, wani irin tallafi za mu, tunda department ɗin nan an kirkiro shi ne domin ya yaƙi tare da duka vectors. In an ce vector, ba ana nihin abu mai rai ba kaɗai, ko da abu mara rai ne, kamar fomite, hankici bai da rai, kamar in ka ɗauka ruwa bai da rai, is a vector, it can serve as a vector of transmitting diseases. Haka ƙasa za ta iya zama vector, ita ma za ta iya transmitting diseases, ita ƙasa kanta. Haka iska. Ina fata an fahimta. Saboda haka to wannan wasu hanyoyi ne wanda muke ta ƙoƙari a wannan department ɗin mu ga cewa ba wai yaƙi da sauro kaɗai ba, hatta ina son ka gane in an samu fari, akwai irin ƙananan tsutsotsi haka wanda muke kira maggot, wanda za ka gansu in sun hau mutum yana ƙaiƙayi wurin da sauransu. Duka wa'annan muna yaƙi da su, wa'annan muna yaƙi da su. Sannan kuma wannan department ɗin again muna ƙoƙari muna ƙara yaɗa ma al'umma su sani cewa ɗan adam a kowane lokaci, mun sha hidi, duk ranar duniya an average Najeriya zai iya yin akalla, zai iya producing waste akalla 0.49 kilogram, 0.49 kilogram, almost half of a kilo ta kila kashi da zai yi ko hitsari ko kuma ya sha ruwa ya yadda ko ya ci nama ya yadda. Akalla dan adam zai iya producing wannan. Na kaga kenan mu ta hanyar duk da za a yi mu ga cewa mun kawar da cuta ko illa ta wadda dan adam zai iya jawo muhalli. To wannan department din a wannan ɓangaren yake ƙoƙari mu ga cewa mun yi yaƙi da wannan abin, kuma al'umma su fahimci me ci gaban da al'umma muke son su samu.
Dukkan aiki akwai nasara kuma akwai matsaloli. To wannan ɓangare naka, ko in ce sashenka, waɗanne irin matsaloli ne yake cin karo da su?
To alhamdulillah, na farko dai akwai abin da muke ce ma lack of awareness. Mutane ka zo kana ta gwada masu cewa kaza in ka zuba ruwa shara cikin kwata za ta haifar da illa, amma mutanenmu ba abin da ya dame su. Mai shago ne zai shara ya zo ya zuba. Kaga illa ce, lack of awareness kenan. Saboda mutanenmu sai su zama kaman ba su da ilimi kan batu kaza. Kuma gwamnati tsaye take, tunda gwamnati nan ta zo ta Aminu Bello Masari, ƙoƙari yake ga cewa tare da mai girma daraktan mu Isa Barda, ƙoƙari suke su ga cewa sun yi wani abin da za su kawo ci gaba, domin yana ɗaya daga cikin emphasis da suka ba da na kula da muhalli. Kula da muhallin nan bai taɓa samuwa sai in al'umma sun canza attitude ɗinsu. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina son ka gane cewa muna samun matsaloli kan rishin amfani da wuraren da muka yi providing kansu domin zudda shara. Al'ummarmu da yawa ba su son bi, maimakon ga wurin da aka tanada don zuba shara, sai ka tadda kila roro container ce aka aje, amma 'yan adam kawai da sun zo mutane sai su zudda ƙasa saboda sauri suke yi. Wa'annan kuma zudda sharan nan anyhow, ka illegal dumps da ake ta yi, wa'annan suna constituting so many things, suna constituting odor nuisance. Kaga odor nuisance ɗin nan dole department ɗin ya fighting against that. Akwai fly infestation da suke creating. Wannan fly infestation ɗin nan kwari ne za su ƙara haɓaka yaɗuwar wannan kwari.
To wannan akalla kaɗan daga cikin illoli.
Wani irin kira za ka yi ga al'umma da ko kuma ƙara wayar masu da kai akan shi wannan sashe naka?
To alhamdulillahi, abin da nake son al'umma su gane cewa shi yaƙi da cututtuka ko kuma yaƙi da ko kuma ƙoƙarin kawo tsabtataccen muhalli ba aikin gwamnati ba ne ba kaɗai. Inda aka ci gaba ma ba ma aikin gwamnati ba ne ba, al'umma ne tare da wasu kamfanoni. To nan mu tun da gwamnatin mu ta ga tana da adalcin da za ta iya taimakon al'umma, to ina kira ga al'umma cewa hatta yanzu baƙin mai wannan naka, baƙin mai na motar ka ko na mashin kayo juye, maimakon ka bar shi can wurin masu abin, ka zo da shi cikin kwatar kamana ko kwatar unguwarku ka zuzzuba, ko ka taimaka da kananzir ɗan ₦10 ko 20 ka so ka zuba cikin kwatarka. Wannan ya sa kwata shi muke kira ceiling. Idan aka zuba shi a cikin wannan baƙin mai ya zamanto bisa kwata, to zai hana yaɗuwar sauro a cikin al'umma, saboda sauran ba zai samu mazauni ba har ya samu conducive atmosphere, ya samu aerobic respiration, domin condition din zai koma mai anaerobic condition wanda yake without oxygen. Shi kuma sauro baya buƙatar wannan condition din. Saboda haka kira na ga al'umma cewa ya kamata mu riƙa bin doka ko ta yaya ake. Doka ya zama dole mu bi dokar da gwamnati ta kawo, kuma shi kanshi musulunci ya kawo magana tsafta. Mutane musan muhimmancin tsafta, domin ta hanyar ƙazanta da kuma gurɓace muhalli tana ake samun yaɗuwar cututtuka da dama.
Mun gode ƙwarai. To alhamdulillah jama'a, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan sati. Sai kuma ku biyo mu sati mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ga mu tare da wani sabon bakon ko kuma ci gaba daga inda muka tsaya tare da Alhaji Nura Abubakar, mai yaƙi da ƙwari da kuma ƙananan cututtuka. A madadin kamfanin Blue Sound Studio da ma'aikatansa gabaki ɗaya, ni Balarabe Kabar jagoran shirin da ke ce muku mu haɗu sati mai zuwa idan Allah ya kai mu.